Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kanin miji, kanin miji kenan.
Iye, wasan ƙanin miji akwai daɗi. Yanzu biredin ma a baki ke bashi.
Me isa ba ta son kowa isan alaƙar da ke tsakaninsu da wannan ƙanin mijin nata?
Haidar, mun yi kuskure da muka ɓoye wa duniya cewa mu masoya ne tun a baya. Yanzu gashi kowa zargin mu yake yi.
Ki ji tsoron Allah, Hanifa. Wannan bawan auren ya aure ki da zuciya ɗaya. Ya cancanta da irin wa'annan sakai da yake ƙoƙarin yi masa.
A lissafinsa da kuma lissafinta da kuma dukkan tunaninsu, lallakam a mafarki suke, sai dai kash, wannan karam ya zo da daidai kaddarsa tana iri ɗaya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji.
Ina so duk wuya, duk rintsi, kada mu bari Habib ya san wannan abu. Idan ya Habib ya san cewa fa ke budurwa ta ce a baya, to ki sani komai ya kwaɓe.
Idan kin shigo gidan nan, ki tabbatar kin kyautata masa abin da ike so ki masa. Samun ki da na yi da kuma yadda kike kyautata min, kike daɗaɗa min, su ne kullum suka sa ni yanayin da nake ciki na farin ciki da annashuwa.
Talaka bai iya tsara kalaman soyayya ba, Rufaida. Ƙarya yake faɗi miki saboda bai da abin da zai tabbatar miki da wannan soyayya. Be wise!
Ta ya za a yi a san ke 'yar mutunci ce bayan kina kwana gida ɗaya da tsohon saurayinki? Amma dai yaya Habibin ya fita, kuna ɗan ɗana wasan ƙanin miji ko?
Idan kika kuma maganar banza a kaina irin wannan, wallahi sai na yi miki abin da ifi haka.
Ƙanin miji. Shirin kamfanin Wonderful Movie Ton Nigeria Limited.
Amma yanayinka ya nuna kamar akwai abin da kake ɓoye mu.
Ban ji kunya ba.
Wallahi ta yi aure.
Domin ni da kunya da kawaici da tsoro kwata-kwata ban san sa ba.
Rashin kunya zaki min ko kuma ki nuna min baki da mutunci? Ko rashin girmama kike nema ki nuna min?
Ai na ɗauka idan na yi shiru za ka iya min kawaici da kara, ashe ba haka ba ne ba. Idan na ci gaba da shiru, baƙin ciki ne wata ran zai kashe ni a cikin gidan nan.
Na gode ma Allah da ya sa kika fara nuna min cikakkiyar kewa ce ciki. Ɗabi'unki suka fito.
Ƙanin miji. Ƙanin miji. Mashirin shirin Abdulaziz Ɗansumar, labari Shafi'u Dauda Giwa, wanda ya ba da umarni Baban nan One Boy. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Kanin Miji TV ne kadai. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne 1 ga watan Satumba, ranar Litinin, wanda zai riƙa zuwa muku misalin ƙarfe 7:30 na dare, sai kuma Algaita TV misalin 8:30 na dare. Kanin Miji.
Ai tun da kika ganna a gidanki, babu inda zan je sai kin bani kuɗi na.
Ai ta ɗau kuɗinki ta baki.
Ni abin da yake ban takaici ma, wai to ina cikin gidan nan ya za a ki ci naira 200,000 bashin 200,000 saboda me?
Kuɗin wutar da kake tura min da na ruwa shine idan na saka sai su kwashe, in na kuma sawa sai su kwashe, aka har kuɗin ta ya ƙare.
Muga application. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke fa data IG na ce ki downloading, amma kin je kin ɗauko ga magana data?
Data IG ai da ita ni ma nake amfani.
Au, kai ma da shi kake amfani?
Kwarai kuwa.
Ni ma dai da shi nake amfani.
In dai data ne, kada ka wuce Data IG a gidanka da kuma ofis ɗinka.
Matuƙar kana amfani da data, to sai ka shiga Play Store ka ɗauko application na Data IG, ka yi amfani da shi, shine hanya mafi sauƙi.
Kuna buƙatar IP documentation? Ina masu buƙatar recharge card ɗinsu ya koma cikin asusun bankinsu cikin sauƙi? Ina masu buƙatar biyan kuɗin cables wire ɗinsu, wato DSTV, GoTV da kuma StarTime? Haka zalika, ina masu buƙatar biyan bills ɗinsu na wutan NEPA? Data IG lissafin yana nan domin ku muka tanadar muku cikin sauƙi. Ku yi rijista da mu maza domin samun kaso mai tsoka a cikin adadin abin da ka sa mutane suka yi rijista da mu.
Data IG ga sauƙi ga kuma nagarta.
Data IG, data mai rahusa da kuma sauran aiki.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir.
Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan Ku sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da kuwa baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata.
Yaya Ahmad.
Ah, Zainab.
Na'am.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Wai anti ta ce wai ka ƙarasa soro in shimfiɗa maka sallaya sai ka jira ta.
Amma me take yi ne a cikin hanyar bata zo ba?
Eh, shiryawa take yi shi yasa.
Ah, to haka ne, babu damuwa, kawai ki mai da dadduma sai ki gaya mata cewa ina ganin ta sauri ta zo.
To shikenan.
Barka da zuwa.
Yawwa, amma dai wannan shanyar da take ba ta bushe. A ce sai yanzu zaki fito? Tun da na zo nake ta kiran wayarki baki ɗaga ba. Sannan kuma na tura yaro na ce ina jiran ki, sai yanzu kika fito, ya dai?
Kai haƙuri dan Allah, lokacin da ka kira ni ban gani ba. Sannan kuma na tsaya ne ina ɗan shirye-shirye.
Wani irin shirye-shirye kuma haka?
Aikin gida mana.
To aikin gida dan Allah yake dinga wahalar mun da kanki. Duk ga su Zainab ba ki sa su ba, sai kin zo kina yi da kanki.
Wace Zainab? In ba da Zainab ta mun kwaɓa? Ba zai yiwu ba.
To ban da abinki mai bana, ai da koyo kowa yake zama ba ne ko kuwa?
Haka dai ka ce. To ita wannan ai koya mata ma ɓata lokaci ne, saboda bana tunanin kanta zai ɗauka.
To sai yaushe za ta koya kenan?
Oho, wa ya san mata?
Ko me zami mu dinga yi dan Allah.
Shikenan manta, yanzu ake ciki.
A'a, kai zan tambaye ka ya ake ciki ai kuma kana tambaya na ya ake ciki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Baka ga saƙon text ɗina da na turo maka ba?
Wallahi na gani. Amma kuma in banda abinki mai mana. Wannan list ɗin da kika ai yayi yawa. Kuɗin sun yawa, ina na ga wannan kuɗi in banda abinki.
Kai da nake tunanin zaka ce mun sun yi kaɗan a ƙaro, amma kake cewa yayi yawa?
A'a mai mana, ba fa ƙarya zabi a wannan bikin namu ba.
Wai me yasa kai da an yi maganan kuɗi sai na ga kana wani karaya?
Kuɗin ne bani da shi gaskiya.
Baka da shi? Ai kuwa kan, ai su kuɗin sirri ne ba a gane su, idan da a ce suna magana da sun ƙaryata ka.
To, ni dai na gaya miki iya abin da zan yi, amma za a kokarta a ga iya abin da ya kamata a yi ko?
Kaga, ba wani maganan babu dan Allah. A samu a yi abin da aka yi, babu fona abubuwa na shirye-shirye muka yi, kuma yau sauran sati 2 ya rage mana wannan abin. Ƙawaye na sai tambaya na suke yi yaushe yaushe komai shiru, na gagara ce musu komai.
Kin ga, ni fa zan iya bakin ƙoƙari iya abin da zan yi, ko ba haka ba?
Malam, ba wai maganan babu kuɗi ba. Kawai dai ka ce matsayina ne bai kai in tambaye ka wa'innan kuɗaɗen ka bani ba ko?
Yayata, mijin yayata.
Na kashe, na kashe, na kashe, na kashe.
Kai, caɓa, kaga wannan ɗawuyayi yarinyar da wani tsamin gaye?
Ko mu sassa shi ne.
Kaga kawai caɓa je ka ce ta zo in ji ni kawai.
Allah. Ko baki ji ba da ke muke magana.
Ba wani ɗadan
Ha, malam, me haka? Lafiya? Kawai ka zo kai ka ce ba dan musulmi ba, ka yi wani kitso a kanka kamar ya?
Sai Allah da ka taba da kai yake ba gurin ta na zo.
To ba sallama.
Na gine ma sallamar. Gurin ka na zo. Rabaje yana magana da ke.
Ka je ka ce ina so.
Kyaɓa lafiya ne kyaɓa har yanzu ya aka yi ne?
Ga ta nan.
Ba wani tsamin yaro da wani ɗan iska da zai zo ya ce zai tsaya da ita daga makafa kowa.
Sa waya ban saba shi wani zai kalla yana ga waya ban sallama ba sai ka ce a gidansa ake raba sallama.
Ah, Maimuna, wayannan su waye?
Saurayin ƙawata ce.
Saurayin ƙawarki, to me zo yi wajen ki?
Eh, ya kira ni ne a waya yake ce min sun ɗan samu matsala, shine na ce masa idan ya samu lokaci ya zo mu yi magana.
Amma dai Maimuna, wannan ba mutuncin ki ba ne ba, a dinga ganin ki da irin wayannan mutanen. Kin sani ba.
Amma kuma na ce maka saurayin ƙawata ne.
Kai, wai caɓa. Ni sai na ga uwaye ne mun kala da wani ya ɗan wasan Hausa Alinu ko ba shi ba ne?
Ba shi ba ne ba da Allah, gaje ne kawai.
Allah.
Wallahi ba shi ba ne, gaje ne kawai In ban da ƙofar gidansu da kanka ne sai na sassama shi ma wallahi.
Ba shi ne wallahi.
Amma ko ita ƙawar taki bai kamata a ce tana rayuwa da irin wayannan mutanen ba. Ba mutunci ba ne ba Maimuna.
Ni ma na faɗa mata hakan, amma bata gamsu ba, to ya zan yi da ita?
Ni na ga bakin sa yana motsa ban san me yake cewa ba.
Ya ba ta wani lokaci da yawa ba.
Shikenan, ba damuwa. In ya so bayan kwana 2 na yanzu.
Ke yan renin hankali, to shanyar da kika shanya ta bata ba karasa bushewa ba. Kin tsaya da wancan tsamin gayan, muna ta jiran ki, kin zo kin wani ban a rana.
Wai Bazal, me yasa kake min haka ne dan Allah? Ban ce maka idan kana nema na ko kana son gani na ba ka daina zuwa wajen nan ƙofar gidanmu? Eh, me haka yanzu ga haka ka saka Ahmad sai wasu tambayoyi yake min akan me?
Waye Ahmad? Wane ne Ahmad?
To shi wancan din da kake gani wanda ka masa hakan a gabansa shine wanda zan aura.
To bari ki ji na gaya miki, in na sake ganin shi a nan ƙofar gidan naku, in ba sai na buga man makami ya bullo ta bayansa. A ce ni ba ɗan gidan babana ba ne.
Rabajau, na roƙe ka, kar ka yi min abin da zai kawo wa aure na tangarɗa don Allah. Me haka?
Amma gaskiya ko bai kyauta ba. Duk irin san da yake miki, duk irin san da yake miki, sannan ki ajiye shi kice zaki auri wani. In kika yi mai haka kin mai adalci. Shi yasa ba ruwa na da soyayya.
Ka tsaya a matsayinka. Ban saka da kai ba ballantana ka ɗauka ka zama ɗan kallo.
To da Allah ni yanzu ba na san da hayaniyan nan da ake yi. Gaba ɗaya kawai zuwa ne na gaya miki message kawai. Kawai yanzu zuwa an jima ko gobe kawai ki zo ki sati 2 a gidana. Kawai abin da nake so kenan. Maganar wani aure wani waye ni duk ba shi ba ne.
Lissafin kenan ka fita da fitar ka ina gaya
Ai kwa kafi kowa sanin cewa ba zai yiwu ba wallahi. Baka isa ba wallahi tallahi. A lokacin aure na ka ce min in tashi in je nan yi sati 2 a gidanka, wannan abu ne ma da ba.
Ba shi barna aiki ba ai sai an saba. To ni da ki ni da ke mu kara mu gani. Ke ki zuwa kuma wallahi na gaya miki kin san abin da zai faru sai kin zo kin sati 2 a gidana. Ba ruwa na da wani magana auren ki. Da Allah ka zauna da Allah ka ji.
Ba kai wani maka ba kai ka daura kanka zo kake soyayya ai sa wani ba ruwa na da ita.
Wannan yarinyar sai na rakarkace mata baki. Dan dai kawai ina son ta shi yasa ka gane.
Mijin yayata, yayata, mijin yaya.
Yaya? Kika tawo kina wani laƙwai-laƙwai har kin gama aikin da na sa ki?
Na yi wanke-wanke, kwanukan suna nan na kai ɗaki.
To kin yi wanke-wanke, kwanuka suna nan, sauran aikin waye zai miki? Murhu ga can kaca-kaca. Da Allah ki je ki gyara shi, ki shashare ko ina da ko ina, ki dora mana girki.
Ko me zami mu dinga yi dan Allah daga nan.
Yamina. Na'am. Yaya? Har Ahmad din ya tafi?
Eh, ya tafi.
Ko me zami mu dinga yi dan Allah daga nan.
Maza fa na gaya miki.
Daidai ba illa. Iya da kin kai wa diyar wata za a wata ki. Tsangwama da
Rabajau ya ta so ni a gaba. Ina cikin matsala.
Wai ke, wai bakin ce tun san da aka miki baiko ba ko rabu da shi?
Ni na rabu da shi, amma dai shi bai rabu da ni ba. Yana ta min barazana da rayuwata.
Barazanan me yake miki?
Cewa yi sai na je ɗakinsa na yi kwana bakwai.
Iya? Lalle ma Rabajau nan ƙwararren ɗan iska ne. Ki ɗan tura masa ahir ki sa a kama shi in ya takura miki.
Ba zan iya aikata hakan ba.
Ha? To saboda me?
Saboda yana ƙoƙarin tona min asiri ya kuma ɓata min suna.
Ban gane ba, kaina ya ɗan hargitse, ban gane zai ɓata miki suna ba, me zai yi?
Akwai lokacin da ya min bidiyo ina bacci ba tare da na sani ba ya rikodin ɗina. Sai bayan mun samu matsala da shi yake sanar da ni hakan, sannan kuma yana min barazana da hakan. A kowane lokaci yana min barazana da rayuwata a kai. Ya ce min kuma zai iya saki bidiyon nan a kowane lokaci.
Kun yi gaba ɗaya kika tada hankalinki sai me? In ya saki bidiyon ki kina bacci, a bacci ke sai me? Idin banza.
Ba za ka gane ba ne bestie. Bidiyon ne ya yi muni. Saboda a lokacin da nake kwance babu kaya a jikina. Abin ya yi muni fiye da tunaninka. Shi ne yake min barazana da rayuwata ta kowane irin yanayi.
A'a, bestie. Amma ke ta yaya kika irin sakaci irin wannan abin har haka ta faru?
Ba na riga na ce maka bacci nake yi ba. Ta yaya zan bari haka ya faru ina sani?
To amma ke bestie, me ya kai ki zuwa ki kwana ɗakin wannan ɗan iskan? Kin ga ga gaba ɗaya iya so ya dagula lissafi ya jawo matsala akan hidima aurenki.
Bestie, Na fi kowa sanin wane ne shi.
Da ina jin ki.
Idan da a ce ban je ba, To zai iya sakin bidiyon nan a kowane lokaci.
Ba wannan ba, yanzu ke a nazarin ki me abin yi?
Ban sani ba, shine dalilin da yasa ni ma na zo wajenka.
Shit. Ki bari, zan ji da lamarin. An abin ya fi ƙarfi na, zan gaya miki mu nemi wata mafita.
Dan Allah Bestie, to ka taimaka min, don wallahi hankali na a tashi. Gaba ɗaya ba a natse nake ba.
Ki bari, zan san yadda zan yi aiki. Gaba ɗaya kin canza min lissafi na besi. Laifin ki ne. Wani abin shi na ce ki ankara, ki ankara, amma ba kya nutsuwa. Hello, Arama Ɗado. Kana ina?
Yayata, mijin yayata, yayata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Baba.
Zainab.
Ko me zami mu dinga yi don Allah.
Ina Saro ɗin?
Ta tafi maƙwabta.
Maƙota gurin wa?
To, ce mun dai ta yi za ta shiga maƙwabta.
Ina Maimuna?
Ta fita, amma gaskiya ban san inda ta tafi ba.
Tare suka tafi ko daban-daban?
Daban-daban.
To ke yanzu kullum sai na zo na ganki da wannan jirgi, daga wanki sai wanke-wanke ɗin nan. Su me suke yi? Duk sun tafiya su nasu gantali ba izini na, kuma ke an barki sai ka ce baiwa.
Ai baba, na ma kusa gama wanke-wanken.
Dama haka kike yi kullum?
To baba, in dai da sabo ai na saba, wannan wanke-wanken ai ba komai ba ne a waje.
Daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai wa ɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata.
Yaya na ga haka ka tsaya ka sa ta a gaba? Wato a nan dai kana tuhumar ta an sa ta aiki ko? To ai baka burge ni ba. Kamata ya in zo in tarar da kai tana wanki kana ɗauraye mata, tunda kai baka so ta yi aikin wahala.
Ke kina son ta wahala?
To menene wahala a ciki? Aikin cikin gida, ya mace in bata yi aikin cikin gida ba na ina za ta yi? Ka gaya min.
To me yasa taki yar ke ba kya so ta wahala?
Ai ba za ka gani ba. Tunda ita ka riga ka ɗau abin nan ka ɗora a wannan ɓangaren, ita ce ƴar gwal, ita ce ƴar so, ita ce a idanunka, waccan ko me za ta yi ba za ka gani ba.
To me yasa ban same ta ba ita tana yi?
Ke, kin gama?
Ke, tashi ki tafi wanke hannayenki, ki je ki zauna ki huta.
Ke, a yi na na yi, ai ko ashe ba za a ci abinci ba a gidan nan.
Kar Allah ya sa.
Sai dai kowa ya ci na ɗaya da mai. Na tabbatar maka da cewa a gidan nan yau sai dai kowa ya ci na ɗaya da mai. Idan dai ba za ta girka ba to ba mai cin abinci, don ko ba za a yi shi ba.
An yi girman kwabo. Ga girma ba hankali.
Dan ubanki me kika gaya wa malam? Ni za ki haɗa wuta?
Na rantse da Allah ban ce mishi komai ba.
Ya zo ya tambaye ki kin zauna kin shirya mai ƙarya da gaskiya, ƙaryar ma ta fi yawa.
Wallahi ba abin da na gaya mishi na.
Da mutunci. Wato ya zo ya titsiye ki ya tambaye ki kin gaya mai ƙarya da gaskiya dan ki ja min zagi da baƙaƙen maganganu irin nashi.
Na rantse da Allah Umma, ba abin da na gaya mishi.
Da ni kike.
Wallahi. Wayo Allah.
Munafuka algunguma. Ai na gaya miki idan so 100 kika sa malam ya zage ni a cikin gidan nan sai na miki duka ya fi dubu, sai na yi ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan. Makira algunguma. Wai malam da an yi magana sai ya ce ba a sa Maimuna, in an sa Maimuna aiki dole sai an sa ki, in an sa ki aiki sai an sa Maimuna, Maimuna sa ki ce? To ga tarin wanki can ki gama ki je kuma sai kin yi shi, idan ba haka ba ta mu ce ne da ke a gidan nan. Sa karan banza munafuka. Kamar na ce miki.
Daga nan komai zai daidai ba illa.
Kin dawo?
Na dawo Umma.
Masha.
Ita kuma wannan Har yanzu bata gama aikin ba ne?
Wannan makirar aikin san halinta, tana nan tana laƙai-laƙai, burinta har sai malam ya zo. Kake ga inda yake shiga ba ne yake fita ba, min tattas ya gama zage ni a cikin gidan nan sanadin wannan makirar yarinyar.
Umma, ya zage ki akan wannan abu? Kuma kika ƙyale ta?
Ai ko ta ci dan uban duka. Ke ma kin san ba zan saurara mata ba. Sai da na tara mata gajiya dan ubanta.
Ai wallahi Umma baki mata komai ba. Wallahi yau sai na ci ubanta a cikin gidan nan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifa masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin kafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine da daga cibiyar yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani. Za a same mu a Kano akan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Dama na ga wani jijji da kai da kike ko, to zan sauke miki shi.
Dakata. Kin kusan malam akan wannan yarinya ba irin hukuncin da ba zai iya yankewa ba a gidan nan, mummunan ku hukunci dan zai iya koran mu daga cikin gidan nan a sanadin wannan yarinya. Ba a sannu.
Umma, duk lokacin da na zo zan koya ma wannan yarinyar hankali sai ki rinka dakatar da ni. To wallahi, wallahi ki shirya kafin na bar cikin gidan nan sai na sami ki babban taban da har ki mutu wallahi ba za ki manta da shi ba.
Ki Ni da ita. Ke da zaki tafiya ki ɗakin ki? Ke da zaki tafiya ki ƙyale ni da ita.
Har ki sa a zage ta?
Maimuna.
Na'am baba.
Ina so in jawo hankalinki. Yawan yawace-yawacen nan da yake ba shi da amfani. Ki zama natsatsiya mai hankali. Yawan yawace-yawacen nan da kike yi ba shi da amfani, kuma ba za ki iya gane yadda zai cutar da ke ba. Saboda harka ta taku ta samari da 'yan mata, mutanen unguwa suna kallon kowa. Kin gane? Mutane suna kallon kowa, suna kuma nazari, kuma dama mutane su ne fitina, su ne kuma zaman lafiya. To amma sai mutum ya nemi zaman lafiyar. Kar ki lura da abin da ke faruwa ni da mahaifiyarki. Ko an tambaye ki dai a titi kina tafiya, kin san na fi ta hankali. Ko? To ba lallai ne ta iya gane irin abubuwan da ni nake ganewa ba. Amma ki sani, ya ba ta da wanda ya fi ubanta da uwarta daraja. Shi kansa wanda zai aure ki ɗin nan baya sanin me kike yi kamar yadda mu muke sanin me kike yi. Iyakaci in ya zo ma sai kin je kin yi wani kwalliya da wani shafe-shafe kike zuwa. Shi ma in zai zo wataƙila sai ya je ya yi ‘yan ƙaƙale-ƙaƙalensa yake zuwa. To kin ga idan ma har dalili ya sa ya aure ki ya gano wannan abun, to an samu matsala taki kuma ta shafe mu.
To amma baba, ni fa bana zuwa ko ina.
To ko kina zuwa ko ba kya zuwa dai, kin san dai ni na haife ki kuma a cikin gidan nan kike. Kin gane ko? Daga ran da wannan mutum mai neman ki da auren nan ya gano cewa kina yin wannan abubuwan, to daga ran nan kuma an samu matsala, domin magana za ta lalace. In ta lalace ba iya nan za ta tsaya ba, zai je ya ta faɗa wa mutane. Wani ma in zai zo za a iya hana shi saboda wannan dalilin.
Na ji baba, kuma insha Allahu zan kiyaye.
To ki yi ƙoƙari. Wa alaikum salam. Matso kaɗan in ji me kake cewa. In ji waye? Baka san shi ba? To je ka ce tana zuwa. Kin ga yanzu abin da nake magana a kai ɗin, ga wani abu ya faru. Yanzu shi wannan wanda yake sallaman waye shi?
A ni ma ban sani ba, sai dai in je in gani.
To haka kike ta kirawo mutane, wannan yanzu, wannan yanzu, haka ake yi? To ki je, amma sharaɗi na idan ba Ahmad ba ne, tunda shi zai aure ki. An yi magana kuma lokaci yana tafiya. To kar ki saurari kowa ya ki dawo gida.
To baba.
Kin ji abin da na ce?
Insha
To ina jiran ki.
Malam kenan. Malam na malamai. Wai dan Allah malam in tambaye ka. Wai mu dan Allah menene matsayin mu a cikin gidan nan naka? A ce ƴaƴarka ce ta cikin ka kullum da Allah baka kyautata zato a tare da ita? Eh? Ka ce wannan, ka ce wannan, kai dai kullum magana guda ɗaya akai a komo zance guda ɗaya shikenan, kai dai baka ko gajiya. Eh? Haba mala, duk wanda aka turo aka ce yana kiranta sai ka bi kwakwafi, saboda kai dai a kullum baka yarda da yarinyar nan ba.
To kin gama?
Ina dai sauraron ka, amma fa zancen na gama ai ban gama ba.
Ta nake haƙƙina ne in miki tarbiyya ke kanki da kika haife ta, kuma in mata tarbiyya. Ko ce miki aka yi tarbiyya zuba ido ne ka ƙyale mutum ya yi abin da ya ga dama shine tarbiyya? Shikenan ba ni da yancin da zan riƙa bin kwakwafin 'yata don in tabbatar ta zama mai nagarta?
Ka tabbatar ta zama mai nagarta, baka yarda da ita ba kenan.
Ni dai Allah ne ya ɗora wa haƙƙin in wa 'ya'yana tarbiyya. Kuma tarbiyya ba shi aka ka zuba ido ka ƙyale mutum wai don ka yarda da shi ba.
Ka riƙa bin ƙwaƙwafinsa, kana bin diddigin da wa yake mu'amala, dan ta yiwu ya je ya mu'amala da wanda bai kamata ba.
Gaskiya malam, ba kyau irin wannan abin naka.
Ba kyau a
Sai ya zama da zargi a ciki. Ni kawai kullum abin da nake ɗauka kawai baka yarda da yarinyar nan ba. Haba, a dinga magana guda ɗaya tunda ka san yarka wace ce, menene na wannan irin bin kwakwafi hakan nan? Duk ina jin ka kasa ta a gaba, kana ta yi, kana ta yi, haba haba.
Wai wannan yarinyar mai take ne? Tun ɗazu ita nake jira, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ka ce wani ko kwalliya ko aljana ce ke kan kwalliya, sai dai haka kun fara wani kwallace kwallace kawai.
Au. Dama kai ne?
A to dama ni ne kenan, da kin san ni ne ma kenan ba za ki fito ba ko?
A'a, ba haka ba ne.
Ko kin ɗauka wannan banzan ne sha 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 wani gajere? Bari ki ji na gaya miki, na fi ki open eyes, na fi ki buɗe ido. Allah, duk wasu maganganun da zaki ni a ƙwaƙwalwa ta suke, ba wata ƴa da za ta buɗe min ido a garin nan, Allah.
Yanzu dai ya ake ciki?
Mashin zaki hawo mu tafi.
In je ina?
A kama auda sai na gaya miki ma inda kike zuwa.
Kai haƙuri gaskiya, saboda baba yana nan.
Ba ruwana da wani babanki. Allah wallahi ba wani ɗa, kawai in za ki hawo mu tafi, ki hawo mu tafi, kin ji?
Kaga, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni, domin yanzu haka ina cikin matsala, ba a nitsa nake ba. Yanzu yanzu fa baba ya gama min nasiha akan yawon kuma da nake fitan nan ne.
Lallai su Abba MD suna kowa suna yan TikTok ɗin nan suna da update. Allah wallahi in gaya miki.
Kaga, ni ka rabu da ni da wa'annan maganganuwan naka marasa amfani.
To kike cewa wani wai yana kina yana miki faɗan yawo. To yanzu misali da kyakkyawa da ya haife ki kyakkyawa, ba dole ki yawo ba. Mummuna ya haife ki, Allah sai an miki sauka ko a sauke miki a shafa'a. Za ki fita, za ki shiga ko ba za ki shiga ba, mutuwa za ki ko kuma rayuwa za ki.
Kaga, ni fa na gaji da wa'annan maganganuwan naka.
To bari ki ji na gaya miki, ina nan da update ɗinki, wannan bidiyon ina nan a ajiye. Allah, Abba MD su na kowa yan TikTok ɗin nan, Allah ina sakin safar duniya daga mai miliyan 100 followers sai mai miliyan 10,000 sha kaza. Kyawo mu tafi. Allah da ba kyawo ba wallahi in na saki bidiyon ki sai mugun nisa, malaman garin nan sai sun tsine miki. Ai wannan wani dan uwarka ka tawo mi karo da kai mana.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu har yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 gun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi a nan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS.
Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka?
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.